Daga Batijjaniya TV ƙarƙashin Jam'iyyatu Ansaruddin Attijaniya. A yau muna tare da Sayyidi Malam Baba Mai Ashafa, a inda za su tattauna tare da Sayyidi Malam Munji Al-Azhari domin jin tarihin dalilan yaƙin Badar. Ku biyo mu don kallo sauraron wannan shiri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن والاهم واتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallonmu da sauraro, muna muku maraba a cikin wannan shiri mai suna Ashabun Rasul sallallahu alaihi wasallam, wanda shirye-shirye wasu ɗauke da wannan sunan sun gabata. Wannan ci gaba ne na zaƙulo wasu wato waƙi'o'i da suka faru masu matuƙar muhimmanci a cikin addinin Musulunci da kuma wasu mutane tun daga kan sahabbai har zuwa tabi'ai, wanda manya-manyan malamai suke mana bayani a kansu. A wannan halka ta wannan shiri mai albarka, a yau muna tare da Sheikh Malam Abubakar Sani Sharfaɗi, wanda aka fi sani da Khadimu Shifa ko kuma Malam Baba Mai Ashafa. Akaramakallahu, mune maka barka da zuwa wannan shiri.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam. To masu sauraro, a yau wannan shiri zai mai da hankali ne akan yaƙin Badar, wanda shi yaƙin Badar abu ne sananne a cikin tarihin addinin Musulunci. Kusan ma iya cewa ma shi ya fi shuhura in dai ana magana a kan sira, domin mafi yawancin musulmi, ko da mutum bai san tarihin ko yaya yaƙin Badar ɗin ya faru ba, ya dai ya san sunan shi yaƙin Badar ɗin. Saboda haka abu ne mashahuri. To a yau insha Allahu Sheikh Malam Abubakar Sharfaɗi zai mana bayani akan yaya aka yi shi yaƙin Badar ɗin, yaushe ya faru a tarihin hijira, kuma menene dalilan da suka jawo yinsa, suwaye suka yi wannan yaƙin, da suwa aka kara, kuma yaya natijar yaƙin ta kasance. Akaramakallahu, bismillah.
Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Bayan haka yan uwa masu sauraron mu da kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To babu shakka wannan waƙi'a ta yaƙin, wato abin da ya afku na yaƙin Gazwatu Badrin, yaƙin Badar, yaƙi ne mai girma wato a cikin addinin Musulunci, wanda da shi ne Allah ya ɗaukaka addinin Musulunci baki ɗaya. Kuma kusan shi ne, ba wai shi ne farkon yaƙi da aka yi ba, a'a, dan za mu ji ana kiransa ma Gazwatu Badrin al-Kubra. Wato wannan yana cewa ashe akwai wani yaƙin kenan na Badar wanda aka yi shi ƙarami, to wannan kuma shine babban. To wannan yaƙi shi na Badar bai ɓuya ba ga dukkan musulmi irin yadda musulmai suka samu kansu a cikin Makka. Annabi da kansa sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin matsatsi, haka nan sahabbansa. Za mu ji irin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisai ingantattu ya sha zuwa ya huce ya ga wa'annan as-sabiquna ilal islam din, irin su Ammar bin Yasir, irin su Sumayya, irin su shi kansa Yasir ɗin, irin su Bilal bin Rabahin, da manya-manyan sahabban da suka fara musulunta a farko wanda ba su da gata da yawa, aka dinga yi musu azaba a cikin Makka. To wannan ya janyo matsuwa sosai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu kansa a ciki. Ya tabbata a cikin hadisai, wannan tsananin zafi na Makka ga wannan rairayi, haka za a ɗauko Bilal a tuɓe shi, uban gidansa wannan Umayya ɗin ya buɗe shi, a zo a sa a dinga gasa shi a cikin wannan yashi.
Ya salam.
Ana masa azaba wai sai ya kafirce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kullum a fito da shi cikin rana, a fito da shi a doke shi, amma kullum baya fasa faɗin abin da yake saba faɗa na ahadun ahadun.
Allah.
Kullum yana nuna tauhidin nan ba zai bar manzon Allah ba. To haka bayansa ga abin da wato abin da aka yi Ammar bai buya ga dukkan mumini ba, ga dukkan musulmi, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan zo ya huce ya ga ane musu azaba.
Ya ce da su: "Isbiru ya ala yasirin fa inna mau'idakumul janna." Ku yi haƙuri ya ku alayen iyalan Yasir, ku sani cewa wato sakamakonku, makomarku aljanna ce. To bai ɓuya ga duka musulmi irin yadda aka yi wa shi Ammarin na yi masa azaba, da mahaifinsa da aka kashe shi, da mahaifinsa da aka yi mata kisa na wulakanci daga wajen su Abu Jahil, da irin abubuwan da ya faru. To duk wannan yana nuna mana irin yadda musulmai suka samu kansu cikin tashin hankali da matsi a cikin Makka. Bayan nan ba za mu manta da hatta Annabi sallallahu alaihi wasallam a yadda ya samu kansa bayan bayyanar addinin musulunci, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya saukar da wato musuluncin nan, ya yi imani da shi. A mata na Khadija ta fara imani, a maza Sayyidina Abubakar manya, a ƙanana Sayyidina Aliyu, Allah ya yarda da shi. Sannan to haka dai wanda suka samu musulunci nan na farko. To amma lokacin da Allah ya sauko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin su ya ayyuhal muddathir qum fa anzir, irin su ya ayyuhal muzammil, irin su wa anzir ashiratakal aqrabin, ma'ana yi wa danginka na jiki kai musu gargaɗi cewa Allah ya aiko ka. Kaga tun daga lokacin manzo Allah ya fara samun matsala da wayannan yan uwa nasa. Kuma dama bai buye ga duk musulmi ba, ya san manzon Allah yadda ya taso. Annabi ya taso mahaifinsa ya rasu, mahaifiyarsa ma ta rasu tun annabi yana yin shekara 4 ko shekara 6, kamar yadda sashen ruwayo suka nuna. To amma a wannan zaman nasa a wajen kakansa, daga baya da wajen baffan dan uwan mahaifin nasa shine Abu Talib, baban Sayyidina Ali. To a wannan matsatsin a zaunin da manzon Allah yake, annabi ya samu nutsuwa, ya ji daɗi kamar Sayyidina Abdullahi ne yake riƙe da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ba su rasa masa komai ba, kuma bai gaza komai na biyayya ba sallallahu alaihi wasallam, irin yadda ɗabi'arsa ta kasance. To amma lokacin da musulunci ya bayyana, ya fara kira zuwa ga Allah, ya kira mutane zuwa ga addinin Allah, lokacin da ya tara jama'a bayan saukar wa anzir ashe ta aqrabina, ya tara jama'a, ya haɗa musu kayan abinci, wanda dama ruwaya ta nuna a cikin su ma za ga mutum ɗaya ya kama tattanan dabba ya cinye shi kaɗai. To amma da manzo Allah ya tara ya ce to ga wata 'yar walima, aka samu 'yar dabba da za a yanka, aka yanka. Manzo Allah sai yi bismillah, sai ce bismillah, kowa ya ci. Kowa ya ci abincin nan. Ana ganin mutum ɗaya zai iya cinyewa, sai gashi ya ishi kowa, kowa ya bai. To a nan ne shi Abu Lahab ya tashi yake cewa ka yau wane ya yi muku sihiri. Saboda haka a lokacin manzo Allah bai samu damar isar da wannan saƙo ba sai a zama na biyu. A zama na biyu kuwa sai ya ce ya tashi manzo Allah sallallahu yake cewa da su, kun taɓa jin na yi muku ƙarya? Suka ce ba mu taɓa ji ba, ba ma jarrabna alayka kadiban, ba mu taɓa jin kai ƙarya ba. Sai ce to da zan gaya muku in ce ga yaƙi nan ya to, za ku yarda da shi? Suka ce za mu yarda, mun san da ba mu taɓa jin kai ƙarya ba. Sai ce to wallahi ni annabin Allah ne, Allah ne ya aiko ni da wannan addini na isar da shi zuwa ga al'umma, kuma na kira ku ku dangi na. Saboda ku wane ne a cikin ku zai taimaka min? Faɗin wannan magana sai Sayyidina Ali ya wuf ya ce ni zan taimake ka ya Rasulullahi. Saboda haka manzo Allah ya zamanto shine mataimakin sa na farko shine Sayyidina Ali, Allah ya yarda da shi.
Amin.
To saboda haka a lokacin bayan an yi wannan abin da ya faru, sai wato shi Abu Lahab ya faɗi mummunan magana ga manzon Allah, yake cewa da shi, ya faɗi wannan mummunan magana wadda Allah ya ramawa annabi da irin siyakin lafazin da yi. Allah ya saukar da aya wadda muke karanta ta, kuma har cikin aljanna zamu ta karanta ta insha Allah, tabbat yada abi lahabin wa tabba. Dama irin wannan lafazin ya gaya wa manzon Allah. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai kuma Allah ya rama wannan abin ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan abu bayan an gama shikenan, tun daga nan manzon Allah kuma sai zamanto babu wato sauran nutsuwa, kullun cikin azaba, azaba ga jama'arsa, azaba ga musulunci. In za a shige shi da kira ke shiga, in ma an shige shi to sai fa an matsu sosai. Yanzu ka duba Abu Zar Gifari yanda ya zo ya turo dan uwansa ya zo ya ji yaya me yake faruwa tsakanin manzo Allah da sauran, ya ji an ce an samu annabi ya zo da alkhairai, ya zo da kaza, ya zo da kaza. Daga baya da ya zo dan uwan nasa ya koma sai ce ai naji na samu an ce masa kahinun, an ce masa sha'irun, an ce masa mai waƙa ne, an ce masa boka ne, an ce masa kaza ne. Yace kai, yace kai ni ba gamsu da ni, bari in zo da kaina in zo in gani. Abu Zar Gifari ya taho, ya zo daga Gifar ya zo cikin garin Makka. A wannan lokacin ya ce ba mu fi mu shida zuwa ba mu cika mutum 10 a musulunci ba, in ji Abu Zar Gifari. Yace to da muka zo a wannan lokacin sai na zo Makka, na shiga cikin haramin Makka, Sai zaman to a wannan lokacin sam ba ma na, wato ban ma ji inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba, amma na kasa tambaya tunda na san ana cikin matsi. Sai kawai na shiga cikin haram Makka, na ji ba ni da abinci, ba ni da komai, sai na dinga shan ruwan Zamzam. Sai da ruwan Zamzam ɗin nan ya sa na yi teɓa, na yi ƙiba, in ji Abu Zar Gifari. To saboda haka Eh, ta dama annabi ya faɗa a cikin hadisi ingantacce cewa ma'u zamzam lima shuriba lahu.
Wannan karama ce ta ruwan Zamzam.
Shi ruwan Zamzam dan abin da aka sha dan shi ne. In mutum ya sha ruwan Zamzam, duk abin da yake da buƙata to Allah zai masa wannan abu. To shikenan, Abu Zar Gifari, Allah ya yarda da shi, a wannan yanayi ana cikin haka sai Sayyidina Ali ya gan shi. Sai ce, "Bawan Allah, kai na ganka jiya, na ganka shekaran jiya, wajen kwana 3 kana zaune a cikin wannan guri, wai me ka zo yi?" Sai ce, "Za ka rufa min asiri na tambaye ka." Ce, "Menene?" Ya ce, "Wallahi ni wajen Muhammadu na zo."
Sallallahu alaihi.
Na ji an ce yana cikin matsi, ba dama ka zo gurinsa. Sai ce, "To kwantar da hankalinka, ni kaninsa ne," in ji Sayyidina Ali. Ya ce, "Kwantar da hankalinka." Ya ce, "Yanzu ka zo mu tafi." Wato wannan ɗin nuna mana yadda tsananin yake a wannan lokaci. Ya ce, "Ka zo mu tafi, zan kai ka wajen manzo Allah, amma idan ka ganni ina tafiya a hanya, da na gano mutanen masu takurawa, zan dan sunkuya kamar na gyara takalmi, kai sai ka wuce. Kaga ba wanda ya san mana tare da kai kenan." Har sai daga baya. To wannan haka suka dinga yi a wannan gurin har ije gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma a gurin bayan ya karɓi musulunci, manzon Allah da ya tambaye shi daga ina kake, daga Gifar. Sai annabi ya murmushi, ya murna, ya gode wa Allah, domin ya san musulunci ya fara karɓuwa kenan, domin mutanen Gifar mutane masu ƙwarin aƙida, in sun karɓa abu to abu ya tabbata.
Gaskiya.
To shikenan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya karɓi musulunci sai ya ce, "To ka koma garinku, in ka ji na bayyana sai ka fito." Sai ya Rasulullahi, ya zan koma garin bayan ku ba a yi min azaba cikin Allah ba?
La ilaha.
Ai ya kamata ni ma yadda ake yi wa su Ammaru su waye, ni ma a yi min. Nan da nan ko ya fito bakin Ka'aba, ya wato ya yi kalmar shahada da ƙarfi, aka zo aka dinga dukan sai da ya suma.
Subhanallah.
To daga baya sai da Abbasu dan Abdul Muttalib ya zo ya ce, "Ku ba ku san wannan mutumin daga Gifar yake ba?" Wato Gifar, kai ka ce a wannan zamanin a ce mutane ne masu kamar 'yan fashi, suna da yawa a cikin garin. Saboda tsoron mutanen garin ake. Sai ce, "Wannan faɗan Gifar ne, kuma kun san kasuwancin ku da Allah yake faɗan ilafi Quraishin ɗin nan, ilafi murata shi tayi wasaibi, ta nan kuke bi. Idan har kuka bari aka taɓa mutumin Gifar, kun san ba dama, kasuwanci ya lalace."
Ba za a iya wucewa ta garin.
Ba dama. Saboda haka daga nan sai suka ƙyale shi, sai kuma ya dawo, manzo Allah ya masa magiya ɗaya biyu, sannan kuma sai ya koma can. To bayan ya koma, to kaga wannan me yake nuna mana? Yana haska mana wahalar da sahabbai suke a cikin garin Madina, a cikin garin Makka. To wannan haka manzon Allah ya mukabadar wannan aiki har sai da aka ce kai a yanke alaka baki ɗaya da Bani Hashim baki ɗaya.
Sallallahu alaihi
Ma'ana duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da Abdul, wato Abu Dalibi da sauran yan uwansa da sauran wayanda suke dan shi yanzu Abu Ɗalibi a wannan lokacin ya kare manzon Allah iya ƙoƙarin yadda zai dan har sun zo sun ce za su bashi wani dama su karɓa Annabi su kashe, amma ga wani ɗan da yake buƙata. Yace, "To in kuka bani sai ne muku ya?" Yace, "Sai ka riƙe shi a gurin ka maimakon Annabi." Yace, "To kuma me da ni wani binan kenan? Ah, yanzu in ba ku annabin nawa ku je ku kashe dan nawa, sannan ku bani naku, ni kuma in zo in zauna da shi, ina yi muku, ina ciyar da shi har ya girma. To wannan me kenan akai?" Yace, "Wallahi ba zai yi ba." Yace, "Inda za ku sa wato da za ku sa rana a dama na da hagu na, a sa wata ayyuka za a, wallahi ba zan ba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam."
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka Sayyidina Abu Talib ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hidima mai girma.
To akramakallahu, shi ana sa shi a sahun sahabbai kenan?
Eh, shi Abu Talib ka san akwai maganganu a kai. Yawwa, maganganun su malaman hadisi, musamman akwai wani hadisi da cikin Sahih Bukhari na lokacin da ya zo wafati shi Abu Talib. Da ya zo wafati sai aka zo aka taru, ga manzon Allah ya zo gurin, amma ya zo ya samu su Abuja sun mamaye gurin baki ɗaya. Suna cewa, "Yaya za ka mutu? A wane irin yanayi za ka mutu?" A lokacin manzon Allah yana zuwa, da ya ga halin ran nasa yana kaiwa yana kawowa, sai ce, "Ya kai Abu Talib, faɗi kalmar la ilaha illallah. Wannan kalmar kana faɗarta ita ce kalmar da zan zo wato uhaju biha laka biha inda Allah, da zan kafa hujja a wajen Allah cewa ka musulunta, dan aljanna ne kai, ba wata magana." To su kuma su Abu Jahil suna cewa da Annabi, suna cewa da Abu Lahab, suna cewa da shi Abu Talib ɗin, suna cewa, "A targabu an millati Abdul Muttalib? Yanzu ka dinga gudun zaka kyamaci addinin Abdul Muttalib ne?" To wannan ne abin da ya faru. Saboda haka daga baya sai ya ce, "Huwa ala millati Abdul Muttalib." To da ya faɗi wannan magana, shikenan manzo Allah sai ya fita. To bayan ya fita, Akwai wata ruwaya kuma da ta zo a cikin sauran kutubul sunan haka na hadisi na cewa Abbasu ina gurin.
Na'am.
To shi Abbasu bayan manzon Allah ya fita, sai iji ya faɗi kalmar da annabi ya faɗa. Shi za mu ji Shehu Yusuf Nabahani na faɗa a cikin Ɗaibatul Garra cewa asma'al Abbasa qaulan bihi yakunu naja'u.
Na'am.
Ya ji yadda Abbasu wannan faɗin da annabi ya nemi ya faɗa, wannan kalma ya faɗi ta.
Kalmar shahada kenan. Na'am.
To bisa mu dama a matafiya ta wato ta mu tafi sufanci, ba dama maganar kafirci tare da sayyidina shi Abu Ɗalib, saboda manaƙib da wasu abubuwa wanda zancen nasu yana da faɗi.
Alhamdulillah. Abu Talib. Na'am. Gaskiya.
Amma ko ba komai, ai mun san mutum ba zai zama ina musulmi, ai ina ba musulmi ba ya zauna da mace wacce take musulma. To ittifaqi ya haɗu cewa Fatimatu binti Asadin matarsa musulma ce. To kaga ya za a haɗa tsakanin kafiri kuma da musulma?
Na'am.
Kaga ba zai yiwu kenan.
Ba gami, ba zai yiwu ba.
Sannan kuma har ila yau kan mu manta wani hadisi ya zo a cikin Sahih Muslim dogo wanda Ibn Riyad Nawawi ya kawo shi a cikin Riyadus Salihin ya taƙaice shi cewa wata mata da Sayyidina Ali aka manzo da tura Sayyidina Ali ce su je su karɓo wannan salkar tata lokacin da ake tsananin wahala a lokacin.
Na'am. Na'am.
Sai aka je aka karɓo salka, da aka karɓo salka aka zo aka buɗe aka yi amfani da ita. Matan nan tana ita ba musulma ce a lokacin. Dan da Sayyidina Ali ce ke ki zo in ji annabi, sai ta ce a huwa allazi yuqalu lahu sabi'u, shine wanda ake ce masa wanda ya karkace ɗin nan.
To.
Sai ta ce, sai annabi Sayyidina Ali ke cewa huwa allazi ta'anina, wanda kike nufin dai. Saboda haka suka taho, da suka taho a gabanta ta ga an yi wannan mu'jiza, ruwa ya cika fal, kowa ya samu. Da ta koma garinsu sai ta ce kai, yau na ga mafi sihiri a cikin al'umma. To malamai suka ce kafin ka ce wani abu sai ta musulunta wannan mata. Bayan ta musulunta sai garinta i musulunta, garin kusa da ita i musulunta.
Na'am.
To kaga wannan sai aka ce albarkar wannan ruwa da manzon Allah ya amfani da shi na salkarta ya zama ɗan ragowa da ta da shi ta yi amfani da shi, shine Allah ya sanya mata shari'a tare da ita.
Na'am.
Irin wannan za mu ga da yawa in dai an ce wani abu ya faru tsakanin manzon Allah da wani, an ɗauki wani abu na mu'jiza an masa, to sai a ga. To hadisi ya zo a cikin Ashfa Alƙali ya kawo cewar Abu Ɗalib wata rana suna tabbatar tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce ya kai ɗana, yunwa nake ji, ƙishirwa nake ji, ba kuma ruwan da zan sha.
Sallallahu.
Manzon Allah sai sauko da kan abin hawa, sai ya bugi ƙasa, sai kawai ruwa ya fito. Sai ce to ishrab ya ammi, sha ya kai amina. Sai wannan amin nasa ya sha, shine Abu Ɗalib. To kaga irin wayannan abubuwan suna nuna mana cewar matsayin shi Abu Ɗalibi da sauransu. Sannan kuma ga hadisin da ya zo a cikin Sahih Bukhari har ila yau da Muslim cewar an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce ya Rasulullahi, mun ga Abu Ɗalibi yana taimaka maka, yana tattaro ka, ina ƙaunarka, wani irin abu ka taimaka masa, me ka saka masa da shi ranar tashin alƙiyama?
Gaskiya ne. Na'am. Na'am.
Sai ce na same shi, wato da yana za a sashi a cikin wuta, amma sai zamanto an fito da shi daga cikin wutar, yana saman wuta. In ya so wutar tana taɓa ƙasan takalminsa, daga nan kuma tana zuwa har zuwa ƙwaƙwalwarsa.
Na'am. Na'am.
To wannan hadisi yana nuna mana ala ayyi halin ya samu ceton manzon Allah daga wata azaba mai girma zuwa ƙarama. To kuma idan mun duba Qur'ani za mu ga Allah ya ce da yake ba mu labarin kafirai yana cewa fa matan fa'uhum shafa'atu shafi'ina.
Na'am.
Ceton mai ceto baya amfanar da kafirai.
Ashe shi ba kafiri ba ne.
To kaga shi wannan ya nuna mana cewa to irin wayannan dalilan suna nan da yawa wanda suka nuna cewa shi magana Abu Ɗalibi akwai maganganu kansa da yawa, wanda mu dai muna nan kan matafiyar da magabata suka tafi akan cewa Abu Ɗalibi akwai littafi ma da aka yi ko wani babban malami Ahmad bin Zaini Dahlani ya littafi mai suna Asnal Madalibi fi Najati Abi Ɗalibi, wanda littafi ne muhimmi, ya fitar da abubuwa da yawa makamanta irin wannan wanda ya nuna cewa Abu Ɗalibi ya tsira.
Na'am. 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 Mhm. Mhm.
To wannan kenan. Saboda haka Abu Ɗalib duk da wannan taimako da yake wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan lokacin, sai aka ce to an hana, sai da aka yi wani abu na zalunci, aka ƙauracewa, aka ce ba za a siyi kaya a gurinsu ba, ba za su sai kayan wani ba, ba za a auri nasu ba, ba za kai a kulle su ma kawai ba fita ko ina.
Na'am.
An kulle su nan da aka yi a cikin shi'ib.
A gida kenan?
Eh, a gida, wato wani shi'ib ne na aka ce an rufe su baki ɗaya, ba fitowa ba komai.
Na'am. Mhm.
To wannan sai da aka daɗe a cikin wannan yanayi don a san irin azabar da manzon Allah ya sha tsakanin wayannan mutane.
Mhm. Na'am. Sallallahu.
Suka yi masa irin wayannan abubuwa, aka kulle da manzon Allah da su kuma kaga wannan me yake nuna mana Abu Ɗalib ɗin nan, kaga har da shi fa aka kulle.
Mm.
A kaga shi ba kafiri ba, to me za a sa shi a masa wannan, a hada wannan azaba da shi?
Mm. Mm. Wannan yana tabbatar da shi ma musulmi ne.
Yawwa, ka gani. Saboda haka Abu Ɗalib aka yi masa wannan, aka kulle da Shi aka dinga irin wannan azabobi aka dinga. To daga baya wata rana sai kawai aka zauna aka tattauna wata magana cewar ya kamata, zalunci ne wannan, a ce an hana Bani Hashim gaba ɗayansu, a ce a kulle su a guri, a hana su, a hana su yawa, a cutar da su har sun fara yunwata, sun fara jigata. Saboda sai aka ce tunda an san Abuja shine jagoran jahil kafircin wannan abun, sai aka ce to kawai abin da za a yi, idan an zo aka shigo, za a zo Darun Nadwa inda ake tattaunawa. To a wannan Darun Nadwa din, to idan wannan ya magana sai wancan ma ya magana, ce gaskiya ya kamata, muna ganin ya kamata a saurara wayannan mutane, a warware wannan al'amari. Shikenan Abu Jahil dama shi so yake ma sai sun mutu ma a haka. To amma inda Allah sai zamanto a cikin su aka samu masu irin wannan abu, suka ba da wannan shawara. Saboda aka zo aka zauna, sai ce ina da magana. Me magana ta? Ce ina ganin cewar ya kamata a saurara wa Bani Hashim saboda wannan azabar da aka yi musu. Ai su ma dai ko ba komai yan uwanmu ne, jininmu ne. Yana faɗan wannan magana cewar an san abin da aka yi musu zalunci ne, kawai sai na kusa da shi can gefe sai ce eh, ni ma ina goyon baya. Wannan ma ya ce ni ma ina goyon baya. Sai aka samu mutum uku suka ce, sai Abu ya ce to haza amrun ubrima bilailin, wannan cikin dare ku shirya wannan abin nan.
To ya gane.
Eh, to amma dai bai iya rinjaye su ba, tunda sun rinjaye shi a yawa kuma da ƙarfi. Saboda haka wannan yasa dole aka je aka warware. To amma an sa sharuɗa da aka zo aka tambayi, ana zuwa aka ce dan sun rubuta takarda ma ta musamman, an yanke alaka da Bani Hashim, an yi kaza, an yi kaza. Sai aka je aka sa mata a cikin Ka'aba ko kuma aka rataya cikin Ka'aba. Da aka je aka rataya kan Ka'aba, shikenan sai labari ya zo. Lokacin da aka zo bayan an gama wannan abin cikin dare, aka zo aka sami aka buɗe su. Da aka buɗe sai aka cewa da su, ya kuke gani? Sai manzo Allah ya ce to ai ga wata zance ma, Allah ya turo gara duk ta cinye wannan rubutun da aka rubuta na zalunci.
Allahu akbar.
Kaga wata mu'jiza ce ta ƙara fitowa a wannan lokacin. Sai aka je aka duba kusa aka samu garar ta cinye, babu komai na rubutun baki ɗaya, sai sunan Allah kawai, bismika Allahumma da aka rubuta. To shikenan wannan duk yana daga cikin azabar da to baya. Daga baya abubuwa suka yi yawa, sai na Abubakar, Allah ya yarda da shi, ya fara shirin ko ya ma fita ne ya ma bar garin nan, cikin garin Makka. Hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari, sai na Abubakar ya shiri zai fita ya bar garin Makka. To ya ma fitan, a fitar da i sai suka da wani mutum ana kiransa Ibnu Dagina. Sai ce masa, ina za ka je kai na babban mutum mai daraja mai kaza mai kaza? Sai ce garin nan an takura ni, an yi hana nan bauta Allah.
Wato akan wakalla wannan yana nuna mana cewa ashe addinin musulunci ba a araha ya tabbata a duniya
A'a, ai bai tabbata a arha ba. Wannan ne, wannan ita ce wato fitilar da za ta dinga haska mana musan wai sahabban nan me suka yi ne. Ai wannan ƙungiya ta ku ta Ashabul Rasul ko, wato ƙungiya ce Allah ya sa mata albarka, albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Musamman in ka kalli irin yadda zamanin namu ya zama yau, sahabban an ɗauke su kamar kawai ci ma zaune ne. A'a, jinin su suka dinga bayarwa, rayuwar su suka dinga bayarwa, haka suka dinga fida'i da kansu, suka dinga mutuwa.
Gaskiya. To akan wakalla saboda yanayin lokaci mu tafi kan ita waƙi'ar yaƙin Badar.
To shikenan, bayan an zo hijira ta faru, an dawo, manzala ya dawo Madina da izinin Ubangiji. A wannan tafiya ita ma akwai abubuwa da yawa, don dai lokaci ba zai bamu ba. To manzala bayan dawowarsa shikenan aka samu sulhu tsakaninsa da Yahudawan cikin garin Madina. Ba za su yaƙe shi ba, ba za su haɗa kai a yaƙi manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka dama kuma musulunci ya ma fara ƙarfi a cikin Madina kafin annabi ya zo. Domin akwai sahabbai, misali an zo an yi akaba ta farko, an yi akaba ta biyu, a akabobin nan duk ana samun mutanen Madina suna zuwa Makka kuma su musulunta tare da manzon Allah. Idan suka musulunta sai su tawo zuwa ga wato zuwa ga garinsu Madina, saboda haka su yada musulunci a ciki. Musamman kuma dama manzo Allah ya turo ma jakadu. Akwai jakada dan Makka wanda saurayi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Mus'ab bin Umair, annabi ya turo shi ya zo ya yada addinin musulunci a cikin garin Madina. Shi yasa idan duk garuruwan zamu ji an ce an je an yaƙi gari kaza, yaƙi gari kaza, yaƙi gari kaza, amma Madina an ce gazwatu Madinati ba ko fatahu Madinati ba, duk ba yi wannan ba. An je kawai an shiga Madina ne saboda an shige ta tana amintacciya, ba wani abu. To manzo Allah sallallahu alaihi bayan ya shiga shekara guda haka, akwai yan yakunkuna ma duk da aka dan yi haka da irin murasalat, aike da manzon Allah yayi, irin aiken da ya tura irin su Abdullahi bin Jahshin ɗin nan da makamantansu. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai aka tura aka je.
Akan wakallahu, Yanayin lokaci. Yanzu dai ga bayani mun ɗauko akan menene shi asalin abin da ya faru a yaƙin Badar, wanda abin da ya janyo shi, dalilan da suka jawo aka yi shi, wanda a kan wannan nukudar za mu ɗora a shirinmu na gaba da yarda Allah subhanahu wa ta'ala.
Abin da ya janyo shi ba? Insha
To masu sauraro da kallonmu, saboda yanayin lokaci a nan za mu tsaya a wannan halkar ta wannan shirin, wanda a wannan jawabin da muka tsaya, insha Allah a shiri na gaba kuma malam zai dora mana mu ji yaya aka yi ainihin shi yaƙin Badar din. Akaramakallahu, Allah ya saka da alheri. Masu kallonmu da sauraro, sai mun sake haɗuwa a halka ta gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.